Mata nawa suka shiga gidan bokaye akan abokanan zamansu, bi ma'ana kishiya, wanda hakan ya sa ibadarki ba ta karɓuwa, wanda hakan ya sa rayuwarki ta lalace. Abu kaɗan babu inda za ki je sai gidan boka. Babu fa abin da za ki je nema a wajen boka, ki neme shi a wajen Allah baki same shi ba, babu shi. Idan kishiya ce ta addabe ki, ko ma ga Allah, fa firru ila Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighu amri, qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Duba wannan ayan da muke magana, duk mutum mumini musulmi bai kamata ya je gidan boka ba. A aya ɗaya ne Allah ya kafurta wanda ya yadda da boka ya je gidansa sau biyar. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, ya'ani wa ma sahara Sulaiman. Annabi Sulaiman bai yi sihiri ba, walakinna shayatin kafaru. Biyu, yu'allimuna an-nasa as-sihra, as-sihra al-kufru. Wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin, ay ilmu as-sihr huna ay ilmu al-kufr ne. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. A aya ɗaya sanda aka kafurta wanda take zuwa gidan boka ko mai duba sau biyar. Me ya ja wannan? Saboda muna mantawa da waye Allah.